Tofa wani abu na faruwa a ƙasar Libya kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon. Idan ka san kana ƙasar Libya ko kuma kana da ɗan uwan da yake ƙasar Libya, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, domin hukumomin ƙasar Libya sun ɗauko wani sabon tsari na son ganin sun tattara dukkanin al'ummar ƙasashen AES wanda suke cikin ƙasar Libya domin dawo da su cikin ƙasashensu. Idan ba za ku manta ba, a kwanan nan dai ƙasar Alger ta gama wulaƙancinta ga kan al'ummar ƙasashen AES, inda ta tattaro su ta kawo su bakin iyakar ƙasar Nijar ta zubda su, sai da hukumomin ƙasar Nijar suka taimaki wa'innan bayan Allah suka ceto rayuwarsu. Bayan wannan ɗan lokaci kenan aka ga ƙasar Libya ita ma ta shiga kame-kamen al'ummar ƙasashen AES, dukkaninsu tana kama su, tana tattaro su, tana tura su ƙasashensu. A yau kuma sai aka ga wani sabon bidiyo. Wannan bidiyon da kuke gani a garin Sabaha ne, inda hukumomin ƙasar Libya suka fito suna kama dukkanin al'ummar ƙasashen AES, ko kuma mu ce al'ummar ƙasashen Afirka, inda kuke ganin suna turawa gida kawai za su shigo gida ne su dira wannan gida, su fiddo mutanen da suke ciki, kuma su rushe wannan gida, su kama wa'innan mutane. Inda wannan bidiyon ya yi yawo sosai, inda wasu su dama suke ganin cewa lalle wannan abun akwai sa hannun ƙasashen Turawa, domin suna so su ganin sun wulaƙanta al'ummar ƙasashen AES. Dan ba za ku manta ba, a kwanakin da ƙasar Alger ta kammala kaman da ta tattara 'yan ƙasashen AES ta dawo da su, ba a ɗauki wani lokaci ba ƙasar Libya ita ma ta yi irin wannan mummunan aikin. A yanzu haka dai suna ci gaba da kama al'ummar ƙasashen AES domin wani nufin su wanda ba a san da shi ba. A da dai ƙasashen Larabawan ga al'ummar waɗannan ƙasashe na Niger, Najeriya, har ma da su Mali, Burkina Faso suna zuwa waɗannan ƙasashen ne suna yin ayyukansu, suna neman kuɗi, kuma suna dawowa gida lafiya. To tun bayan da aka kafa ƙungiyar AES, waɗannan mutanen suka ɗauko wani salo na son ganin musguna ma al'ummar da suke cikin ƙasar Libya da ma ƙasar Algeria. Waɗannan Larabawa dai ana zargin cewa akwai sa hannun ƙasashen Turawa wajen ba su kuɗi domin su wulaƙanta waɗannan bayan Allah. Kamar yadda kuke gani, suna bin lungu da saƙo, za su shiga cikin wuri sai sun kamo waɗannan mutanen, kuma in sun kamo za a fitar da ku ne a rushe gidajen da kuke ciki ba ma tare da kun fidda kayan ku ba. A wajen wannan aikin an samu wani rahoto cewa mutane da dama sun rasa rayukansu a wannan mummunan aiki da hukumomin ƙasar Libya suka gudanar a wannan rana. Kamar yadda za ku ji daga bakin wani shahararren ɗan gwagwarmaya wanda ake cema Shatkot, inda ya yi magana dangane da wannan lamarin wanda yake faruwa a yanzu haka a ƙasar Libya. Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, wanda kuma suke cikin wannan hali Allah Ubangiji ya kawo musu sauƙi. Sai ku gyara zama domin sauraron cikakken bayanin ɗan gwagwarmayan nan Shatkot dangane da wannan lamari wanda yake faruwa a yanzu haka a ƙasar Libya. Kuma kar da ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ku same shi. Kuma za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da wannan bidiyon, irin wulaƙancin da waɗannan hukumomi na ƙasar Libya suke yi. Kana ganin yadda suke buɗe waɗannan ƙofofi da ƙarfi ne, ko da kun rufe gida za su buɗe waɗannan ƙofofi da ƙarfi bayan an fitar da mutanen da suke cikin wannan gida, sannan kuma a kawo kayan aiki, jirgin dankaro, a rushe waɗannan gidajen. Kamar yadda kuke gani, al'umma da dama suna zaune a ƙasar Libya, wasu ma suna da takardu amma asalinsu ba 'yan Libya ba ne. Dukkaninsu ake fitar da su daga gidajensu, har da matan aure da yara, ana rushe irin waɗannan wurare domin kawai a nuna musu ba ƙasarsu ba ce ba. A yanzu dai sai ku saurari ƙarin bayani daga bakin shahararren ɗan gwagwarmayar nan Shatkot dangane da abin da ke faruwa ƙasar Libya.
Wato Turawa ta kowane fanni sai sun ga baya ga wannan confederation na AES. Algeria ta yi muna walakanci wanda ta kawo mutanen Afirka, 'yan Afirka, ta zube su cikin Sahara. Domin menene? Domin ta ga wannan ƙasashe namu na AES sun fusata, sun hasala, har a yi wani tashi hankali wanda wannan Turawa ne suke bibiwa baya gare su suke haddasa wannan bila'i da suke nan gaima 'yan ƙasashenmu. Yanzu ya komo ƙasar Libya. A nan wannan gari da kuke gani Sabaha ne. Sabaha ne ya wuce irin kame-kamen da ake yi na a ce mutane ba su takardu. Mutane ne kamar yadda kuka gani, iyalai ne, mata ne masu aure, ma'aurata, kuma 'yan Nijar ne da sauran 'yan Mali da sauransu wanda suke ma'aurata ne.
Ba wani abu suke ba, zama aure suke. Sai a zo a hidda su, a zo a kashe gidan, a kwashe kayayyakinsu, ai musu walakanci. Akwai majiyar da ta zako muna da cewa mutum 200 sun mutu, an kwashe mutane, an kashe musu mahallan inda suke zamne, an kwashe musu arzikinsu, an zo an kai su cikin cunkoso, an ce mutum 200 sun mutu a cikin garin Sabaha. Sabaha cikin ƙasar Libya. Ina kira ga 'yan Nijar waɗanda suke niyyar tahowa Libi, to ku raba kanku da tahowa Libi, ku raba kanku da tahiya Algeria. Da Allah mai karatun ta natsu. Akwai ƙasashen da ake zuwa a nemi kuɗi cikin kwanciyar hankali, kamar su Cote d'Ivoire, kamar su Senegal da sauran ƙasashe, su Gabon, su Cameroon, kai har Najeriya da sauransu. Ɗan Nijar kana iya zuwa ka yi biɗakka ko kuma cikin ƙasa ka yi biɗakka cikin kwanciyar hankali. Wannan ƙasashe da kuka gani na Larabawa, Turawa ne suke sa, tunda mun gani akwai base militaire American, akwai base militaire Française wadda take cikin wannan ƙasa ta Libya. Yau sun yi wani abu ne na ya za su ganin su harma wannan ƙasashe namu da yaƙi. Bari su amfani da wasu ƙasashen mu makwabta wanda muke da makwabtaka da su, bari su sa a gallaza muna, a yi muna walaƙanci, a yi muna wani abu wanda shugabannin namu uku, le président de Faso, Capitaine Ibrahim Traoré, namu président Abdurrahman Tchiani, général d'armée, président du Mali, général d'armée Assimi Goïta, su fusata sai su ce su yanzu za su iya wani fusata irin walakancin da an kai muna, su ɗoka muna hansa, ko kuma su yi wani abu wanda zai ɓata dangantaka tsakanin wannan ƙasashe da wannan ƙasashe namu, wanda Turawa za su shigo ta bayan wannan ƙasashe su yi destabilizan ƙasashenmu. Wannan saƙo ina son da Allah duk wani ɗan gwagwarmaya wanda ya ga wannan saƙo ya iza shi ya je gaba. Da Allah 'yan Nijar, mu yi mu hankali. Wannan ƙasashe ba dole sai mun zaka wurin neman kuɗi ba. Mu da a cikin wannan ƙasashe muna fama ne Allah ya ba mu abin da mun ka tai gida, ba wai muna son zama cikin wannan ƙasashe ne ba. Wallahi yanda nake son ni in tahi Nijar, da niya da abubuwan da na wadata in tahi Nijar, na yi imani da Allah yau da sai na bar ƙasar Libi. Da haka kiran da nake ga 'yan uwana 'yan Nijar, wallahi wannan walakanci yayi yawa. Mutane ku zo cikin gida, gidan ma'aurata. Na farko ba su suka zaka da gidajen ba, Larabawa suka ba su gidaje. Kenan in wani abu ne kuna so ku kori mutane ko ku hidda su, ku ga waɗanda sun ka ba su gidaje, ku ce kun ba su lokaci su hidda waɗannan mutane. Mutanen za su sani abubuwan da za su yi, in gida za su taya su taya su gida. Amma a ishe mutum cikin gida, akwai waɗanda sun hita daga Tripoli sun tayi Sabaha za su taya gida, an kama su, an zo mata ne da yara ƙanana, an zo an cunkusa cikin maza da mata duka, an zo an kashe musu gidaje, an kwashe musu abubuwan da suka tara. Wannan walakanci haɗina wallahi trop c'est trop, trop c'est trop. Muna kira ga 'yan Nijar waɗanda suke buƙatar zawa Libya ko suke buƙatar zuwa Algeria, da Allah mu kan mu karatun ta natsu, mu kan mu karatun ta natsu. Waɗannan ƙasashe Allah bai rubuto muna da cewa tilas sai mun zo cikin ƙasashen ba. Allah bai rubuto muna da cewa tilas sai mun yi rayuwa da wannan mutane ba. Kenan abin da muke so, kada 'yan Nijar ku ta tahowa cikin ƙasar Libya. Kun ga dai irin walakancin da aka yi. Mace aure, aure yana da daraja, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma a cima mutane mutunci hakan ga, a zo a kwashe su, mutane ba su, watakila wani na kwanciya da iyalin shi, watakila iyalin suna abun nan, a zo a hidda su, a zo a sa cikin cunkoso, a kwashe musu arzikinsu. Kai wallahi ku ji tsoron Allah, mahukumta ku ji tsoron Allah na Libya. Abubuwan da kuke yi trop c'est trop. Wallahi wannan ku bar raida da Turawa suna son su raba mu hulɗar mu tsakanin mu da ku. Muna da hulɗa ta ƙwarai tsakanin mu da ku. Kada ku raida Turawa su zuzzura ku da wannan abubuwa. Wallahi Turawa maƙiyanku ne. Ku sani Niger masoyarku ce, ku sani Mali masoyarku ce, ku sani Burkina masoyarku ce, ba ku da wasu masoya nan cikin Afirka, wallahi sai 'yan Afirka nan nuwar da kuka gani. Wallahi mu ne masoyanku. Libya mu ne masoyanku, Algeria mu ne masoyanku. Kada ku da Turawa su shigo su raba mu tsakaninmu da ku. Ina kira ga 'yan Nijar wanda yake son ya taho Libi ko ya tahi Algeria, wallahi mu yi makan mu karatun ta natsu. Wannan walakanci ya isa. Ina kira ga shugaban ƙasar mai daraja Abdurrahman Tchiani. Wannan abu duka Turawa na yin shi ne domin su raba mu, su sa ku fusata, ku ɗau wani mummunan mataki wanda zai tarwatsa ƙasashenmu na Sahel na AES. ‘Yan uwa, ina kira ga duk wanda ya ga wannan bidiyo ya watsa shi ya zo ko ina, domin bidiyo ne wanda ya kamata 'yan Nijar mu gani. Bidiyo ne wanda ya kamata Sabaha ne aka yi cikin garin Sabaha. Can na ake wannan karan aiki wanda bai dace ba a ce musulmi dan uwanka musulmi yana sallah yana Allahu Akbar, ka zo kai mai irin wannan abu. Allah ya sa mu dace. Amin ya hayyu ya qayyum.